Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun majistare ta aike da wani mutum gidan gyaran hali bisa zarginsa da wallafa bidiyon batsa na wasu mata tare da yi wa wasu barazanar sakin bidiyon idan ba su biya shi kuɗi ba. Hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta musanta labarin da ke yawo cewar an saki Malam Abdul Sheikh Nasiru Kabara. 'Yan sanda sun cafke matar da ake zargi da yunkurin kashe mijinta a Katsina. Ko menene dalilin da ya kai ta ta yi wannan aika-aika? Ku biyo mu ta cikin shirin. Aka ce gaba dai da gabanta aljani ya taka wuta, wani aljani ne a nan ma dai daga ƙasar Chadi ya faɗa garari. Matan nan da ake zarginta da ƙona kishiyarta da mijinta da yaro, har ma ake zargin ɗaya daga cikin yaran sun rasu. Daga cikin yaran ya rasu, ta sake bayyana a gaban kotun magistrate har ma an sake aikawa da ita gidan gyaran hali. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne daga batun kotu, inda kotun magistrate da ke Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Atana, 'yan sanda suka gurfanar da Jabir Umar Rijiyar Lemu bisa kunshin tuhume-tuhumen ɓata suna da tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Barista Fatima Yusuf ita ce lauyar gwamnati, kuma ta shaida wa kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ta kuma buƙaci a karanto masa, bayan karanto masan ya musanta. Mai gabatar da ƙara ta buƙaci a bada wata rana domin su kawo shaidunsu. Lauyan da ke kare shi ya buƙaci kotu ta sanya shi a hannun beli. Kotun kuma ta sanya ranar 28 ga watan gobe domin yin nazari. An kuma umarci aikewa da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar. Ana zarginsa da ɓatawa masu ƙara suna tare da tsoratar da su ta hanyar yin chatin da su a WhatsApp, inda ake zarginsa da yaudarar matan. Daga bisani ya samu bidiyon tsiraicinsu ya kuma kira waya ya nuna mata ya ce idan bata bashi wasu maƙudan kuɗaɗe ba zai wallafa a yanar gizo. Ka ji farashin imani. To Allah ya kai mu wannan lokaci, mu kuma za mu kawo muku yadda ta kasance. Nan ma dai matan nan da ake zarginta da ƙona kishiyarta da mijinta da yaro, har ma ake zargin ɗaya daga cikin yaran ya rasu. Ta sake bayyana a gaban kotun magistrate har ma an sake aikewa da ita gidan gyaran hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma ƙarin wani.
An sake gabatar da matar, wato Maryam Usman, a gaban kotun majistare mai lamba 22 ƙarƙashin jagorancin Mashara Ibrahim Sarki Ibrahim. Lawar gwamnati Barista Fatima Ahmad ta shaida kotu cewar har yanzu suna jiran shawarin gwamnati, don haka ta buƙaci a sake basu wata rana domin sake gabatar da ita. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 14 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita, ta kuma sake aikiwa da ita zuwa gidan gyaran hali. Tun da fara da an gurfanar da Maryam bisa kushe tuhume-tuhumen samar da munan rauni da kuma kisan kai, tuhumar da take musantawa. Kuma lamarin ya faru a unguwar Mai Allo da ke karamar hukumar Kumbotso, inda ake zargin Maryam Usman, wato uwar gida, da zuwa ɗakin Firdausi lokacin take tare da mijin nasu. Sai ake zargin ta ɗauko fetur ta watsa musu a ɗakin ta kuma kunna musu wuta, hakan ya sa suka babbake har ma ɗaya daga cikin yaran ya rasu, amma ana zargin zafin kishi ne ya sa ta hakan. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mahaifin yaron da ya rasu, wato ya Garba, inda ya ƙarin bayani tare da roƙon al'umma a taimaka musu sakamakon jinyar da ɗaya daga cikin yaran da suke ƙone suke ciki.
Ina neman a bi mun haƙƙin yarana da wannan mata ta ƙona mun sakamakon mun rabu da matata ta yi aure, bacin ta yi aure ta tafi mun da yara guda biyu gidan mijin da ta aura. Kishiyarta ta ɗebi fetur ta watsa musu ta taga, ta cilla musu wuta, ta rufe ƙofa. Wajen matar tawa da muka rabe ta aka ƙona da yarana guda biyu a cikin ɗaki.
Kabiru Garba, ɗan uwan matar da aka ƙona ne, ya roƙi mahukunta da a yi masa adalci akan wannan shari'ar.
Muna roƙon waɗannan manya namu, musamman mai girma sarkin Kano, gwamnan Kano, saboda haka muna neman alfarma da su taimaka mana da kuma akan su duba maganar nan su tausaya mana. Billahi la ilaha illa iyalin nan marainiya ce, a taimaka mana.
To na gaida babana. Nan kuma hukumar gidan ajiya da gyaran hali ce ta musanta labarin da ke yawo cewar An saki Malam Abdul Sheikh Nasiru Kabara, kamar yadda kakakin gidan gyaran hali wato Misbahu Lawal Kofar Nasarawa ya yi wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Wannan magana da ake yada ta ba gaskiya bane ba. Malam Abdulbar yana nan a hannun hukuma kamar yadda doka ta ce a yi, kuma haka ake. Ana cewa an ga malam a gida, wannan ba gaskiya bane ba. Wannan hukumar mu tana nesanta wannan batu da aka yi shi, ba gaskiya bane. Malam yana tsare a hannun hukuma kuma ana kulawa da shi kamar yadda doka ta ce a kula da shi.
To wannan kenan. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Aka ce gaba wai da gabanta aljani ya taka wuta, nan ma dai wani babban balaraban aljani ne ya ci alwashin mutuka raba tsakaninsa da wata budurwa 'yar ƙasar Chadi. Inda aljanin ya yi amai ya lashe a unguwar Hotoro hannun malam mai gida Kacako. Ita dai wannan budurwa tare suke rayuwa da wannan aljani da nufin wai ya aure ta, shi kuma aljanin sai yake sa wannan budurwa ciwon kai da ciwon ciki, har ma da faduwar gaba baya ga ciwon baya da ƙafa, a wasu lokutan ma yana jefar da ita. Hakan ne yasa iyayenta suka yi tattaki takanas tun daga Chadi har zuwa nan Kano wurin mai gida Kacako domin neman mata mafita. Daga ƙarshe dai wannan aljani mai suna Hassan ya ce dama ta kashi wannan yarinya tun tana 'yar ƙarama, shi yasa ya shiga jikinta da niyyar ramakon gayya, kuma daga nan sai ya ga ta mai kawai ya aure ta. Amma yanzu ya yi alkawarin zai rabu da ita. Ga dai shi da bakin shi, ku ji yadda yawa mai gida Kacako ƙarin bayani cikin harshen su.
تقول توعدت بالله.
وعدت بالله.
وعدت بالله.
أخرج من جسد الآن.
أقول ألف توما سامي.
أخرج من جسم، قول خليه يمرق من جلدتي.
من هذا الجسد.
يا سامي.
وعدت، توعدت بالله، لا لا وعدت.
الله الله الله.
توعدت بالله.
الله ده كبير.
Kai alƙawari tsakaninka da Allah ba tsakaninka da ita ba.
واعد ما بينك وبين الله بس واعد.
بينك وبين الله، بيني وبين الله سي.
أي.
نقول لها توما ساميني.
Idan yanzu sallame shi, na san zaman aljani a jikin ɗan adam, na san waye aljani.
نعم.
Sannan kan sake jin wata matsalar rashin lafiya a jikin.
تاني ما تجي جنبها.
يا سامي.
Sai dai a nasa ɓangaren malam mai gida Kacako ya buƙaci iyaye da su dinka koya wa 'ya'yansu yin bismillah yayin aikata kowane lamari saboda gudun faɗawa irin wannan da na sanin.
Babbar garkuwa tsakanin wato mutane da shaidanu ko aljanu shine yayin da za su aikata wani abu su yi bismillah. Za ka shiga wani guri ka ce bismillah, za ka buɗe ƙofa ka ce bismillah, za ka rufe ƙofa ka ce bismillah. Duk abin da za ka ambaci Allah, wannan zai sa za ka ci abinci ka yi bismillah. Shine zai raba ka da wato sharri na shaidanu, don su kullum yawa tarko suke ɗanawa su ga inda za ka yi wani abu ba tare da ka yi bismillah ba.
To Allah ya mana tsari da mummunan kaddara, sharrin mutum, sharrin aljan, kullum muna fatan Allah ya kare mu. Nan ma da ido Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta kafa wani kwamiti na musamman da zai jagoranci duba ibtila'in rusau da kuma ambaliya da ya faru a wasu yankuna a karamar hukumar Rano, tare da magance faruwar hakan a ƙananan hukumomi 44 na jihar. Kafa kwamitin dai na zuwa ne bayan ƙudurin gaggawa da ɗan majalisar Rano Ibrahim Malami ya gabatar a gaban majalisar a zamanta na yau ƙarƙashin jagorancin shugabanta Jibril Ismail Falgore. Ibrahim Malami ya bayyana irin ɓannan da ambaliyar ruwa ta yi wa mutanen garin Rano Central da kuma mazaɓar Lausu.
Na gabatar da ƙuduri ne akan wani ibtila'i da ya faru a ƙaramar hukumar Rano a mazaɓunmu guda biyu, wacce ta shafi Lausu da kuma wani tsagi daga cikin Rano Central, wadda a bara ma haka aka samu wannan ibtila'i a wannan yanki, kuma bana ma aka kuma samun wannan ibtila'i, wadda yake na kawo ƙuduri na gaggawa a wannan majalisar dokokin jihar Kano, wadda alhamdulillahi 'yan uwa 'yan majalisa suka yi bayanai iri-iri a ciki, wadda har aka nemi alfarma a gare ni wannan ƙudurin na mai da shi na gaggawa ya zamana a jihar Kano baki ɗaya, local government 44.
Haka zalika a zaman majalisar, shi ma ɗan majalisar Doguwa Salisu Ibrahim Muhammad ya nemi gwamnati da ta gaggauta gyara gadar da ta haɗa Kano zuwa Jos da ke ƙaramar hukumar ta Doguwa.
Mun kawo koke daga mazaɓanmu ta ƙaramar hukumar Doguwa a kan gada da ruwa ya lalata wacce take a garin Gada Biyu, daidai lokacin gurin da zaka shiga a dajin Falgore. Wannan gada tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma a gada ce wacce take akan hanyar Kano Jos Road. Saboda haka mun kira, kuma fatanmu shine Wanda in Allah da mun tabbatar gwamnatinmu ta jihar Kano za ta shiga cikin wannan lamari.
To da fatan za a yi abin da ya dace ko domin mutanen da suke wannan yankin. Can kuwa daga jihar Katsina, 'yan sanda ne suka cafke matar da ake zargi da yunkurin kashe mijinta a jihar ta Katsina. Ko me yasa, me ya kai ta ga wannan aika-aika? Ga dai wakiliyanmu Zainab Shehu Jega da ci gaban wannan labari.
'Yan sandan jihar Katsina sun kama wata matar aure mai shekaru 23, Sadiya Lawal, bisa zargin yunƙurin kashe mijinta Jamilu Ibrahim ta hanyar yanke masa wuya da wuƙa yayin da yake barci a cikin birnin Katsina. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne safiyar Litinin, inda mijin ya kai rahoto ofishin 'yan sandan na Central Market da misalin ƙarfe 9 na safe. Yana zargin cewa matarsa ta kai masa hari da wuƙa yayin da yake barci. A cewar 'yan sandan, Jamilu Ibrahim ya samu mummunan rauni a wuya kuma an garzaya da shi wani asibiti da ke kusa, inda ake ci gaba da bashi kulawa kuma yana samun sauƙi. Rundunar ta ce jami'anta sun kai ziyara wurin da lamarin ya faru, sun kama matar tare da ƙwato wuƙar da ake zargin ta yi amfani da ita wajen kai harin. 'Yan sandan sun ce wadda ake zargi na ci gaba da tsare a hannunsu kuma za a gurfanar da ita a kotu bayan kammala bincike.
To Zainab, Allah ya raba mu da aikin asha, mugun ji mugun gani. Allah ya raba mu. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Nabil Umar da yake fama da ciwon kansa da kuma hanta har ma da ɓarin jiki. Yana neman kuɗi da za a yi masa aiki kimanin ₦200,000. Ya ce ba shi da shi, ba shi da hali, da fatan za a taimaka. Sai kuma wasu iyayen yara 'yan uku da suka shigo filin Inda Ranka suke neman ɗaukin madara. Sun ce suna tare da 'ya'yan nan ba su da kuɗin da za su ciyar da su, kullum rama suke. Da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da aka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.